Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 86. A wannan karon za mu tattauna game da wasu gagaruman nasarori wanda dakarun Falasɗinawa Hamas, wato Al-Qassam da Sarayar Qudus suka samu a cikin wannan yaƙi. Haka zalika za mu biyo muku baya da martanin Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu game da cece-kucen da ya kunno kai a 'yan kwanakin nan bayan tafiyar Dr. Ahmad Mahmud Gumi, ɗa a wajen marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wato zuwa ƙasar Iran, inda ya haɗe da Malam Ibrahim Yakub Zakzaky suka tattauna. Duk da yake Malam ya kawo uzuri da hanzarin cewa taro ne da aka yi na ƙasashen duniya na musulunci da sun haɗa da na sunna da na shi'a da kowane ɓangare domin ganin hanyar da za a bi a shawo kan matsalar Falasɗinawa. Sai dai Malam Abubakar Mahmud Gumi, Malam Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya fuskanci martani daga malamai mabambanta, inda a baya magabata muku da martanin Sheikh Musa Asadus Sunnah, wanda shine mutum na farko a sani na wanda ya fito ya fara martani, musamman bayan shi Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya faɗi wasu kalamai na suka ga ƙasar Saudiya tare da yabo ga Iran da wasu maganganu da suke ba da hoton cewa Malam Ahmad Mahmud Gumi ya fara karkata ne ga Shi'a, ko ma ake zargin ko kwangilar Shi'anci ɗin ya karɓo. To daga bisani mun sake cin karo da martani na Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu, fitaccen malamin addinin Musulunci, masanin ilimin hadisi da aƙida, wanda ya shahara wajen karantar da littattafan aƙida tare da martani ga mabiya ƙungiyoyi mabiya son zuciya irin su Shi'a da sauransu. Shi ma tsokaci akan wannan batu tare da bayyana haƙiƙanin waye Sheikh Ahmad Mahmud Gumi, mece ce aƙidarsa tun farko, tare da ƙalubalantar ƙungiyar Izala da tun farko ba su fito sun bayyana abin da ya ambata ba a cikin maganganunsa. Wanda maganganu ne da malam yayi ya kamata a ce mun saurare su domin suna da alaƙa da abin da muke tattaunawa. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A safiyar yau a cikin group mun saka muku wani bidiyo wanda a cikin bidiyon aka ga irin bajintar da dakarun Al-Qassam suka nuna wajen tunkarar wasu sojojin Isra'ila tare da tankokin yaƙin su. Wanda hakan ya faru ne a yankin Sharqiya da ke Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci mai sharhi a kansa. A cikin bidiyon kun ga yadda wani badakare na Hamas ya fito daga cikin wani gida, duk da yake yana tafiya ne a tsakiyar wani lungu wanda manyan gine-gine guda biyu wanda yake cikin wata unguwa, wanda a nan ne aka yi wannan fafatawa. Bayan fitowarsa an nuna wasu dakaru na Hamas guda biyu ɗauke da manyan rokoki waɗanda suke laɓe a cikin wani ɗaki wanda yake kama da baranda da wasu tagogi manya guda biyu da wata ƙofa wacce ta ɓulle zuwa cikin wani ɗakin, wacce daga nan za ka fito waje kamar da kuka gani a cikin wancan bidiyo. An ga fitowar ɗaya daga cikin waɗannan dakaru ɗauke da ƙatuwar roka yana sanda, inda ya nufaci wata tanka wacce suka auna wannan tankar yaƙi. An nuna tanka ɗin tana tsaye a gefenta, an ga wasu sojoji na Isra'ila suna giftawa daga gefenta, yayin da aka sanya jar alama a saman tankar, wanda nan ne wato markazi na wato sarrafa ita wannan tanka. A nan gurin suka ainihin wato ko auna suka kai farmaki kan wannan tanka. Bayan harbe-harben da aka yi tsakanin wato ko su waɗannan sojoji na Isra'ila da dakarun Hamas, sun ci nasarar halaka waɗannan sojoji tare da tarwatsa wannan tanka da suka nuna. Bayan nan sun nuna wata ƙatuwar tankar yaƙi wacce take tafiya, ga dukkan alamu a saman gada take, kuma an ɗauki hoton ne daga ƙasa, kuma an kai farmakin ne daga ƙasa, inda aka ga dakarun Falasɗinawa sun nufaci wannan tanka tare da ɓarin wuta da su sojojin Isra'ila suke. Ƙarshe sai da suka yi nasarar tarwatsa wannan tanka. Duk da yake bidiyon yana yawo, sakamakon wanda yake ɗaukar bidiyon wataƙila waɗanda suke kai farmakin ne suna ɗauka ne da kyamarar da ke jikin makamansu, shi yasa bidiyon yana rawa sosai. To amma in ka kalli bidiyon da kyau za ka fahimci abin da muka gaya maka. Haka zalika a cikin bidiyon an ga yadda wato wani badakare na Falasɗinawa daga cikin Alƙassam yake cikin wani ƙaramin ɗaki wanda yake da ƙaramin gado a gefe, akan ƙaramin gadon akwai kayayyakin sawa da wata ƙatuwar roka, daga gefe kuma ga wata ƙaramar durowa nan. Sannan ya zuro bindigarsa ta taga ya auna wata katafariyar tankar yaƙi mai hatsarin gaske, in mata rokoki. Harbi na farko bata tarwatse ba, harbi na biyu bata tarwatse ba, yana yin harbi na uku sai wannan tanka ta tarwatse, inda aka ji ƙarar fashewarta. Daga nan gurin a cikin bidiyon an ga yadda suka nuna wato guntu na wato wata riga ta wani soja wanda ya fatattake tarwatse, kamar yadda suka ɗago rigar babu abin da ake iya gani sai jini yaɓa-yaɓa a cikin rigar, wanda haka yake tabbatar da cewa sojan da aka tarwatsa a wannan hari ya yi bindiga ne, ba ma a san ina naman sa yake ba. Haka zalika sun nuna wani ɗaki wanda ga dukkan alamu sojojin Isra'ila ne suka a kafin wannan hari a cikin wannan ɗaki. Babu abin da ke cikin ɗakin sai baraguzai da ainihin kwamacala da ko matsayi haka na kayayyaki wanda aka farfasa, wanda aka yi nuni da cewa sun halaka sojojin Isra'ila waɗanda ke cikin wannan ɗaki. Wannan shine takaitaccen sharhin da za mu yi game da wancan bidiyo wanda muka saka muku shi a group. Mu kalle shi da kyau, za ku fahimci abin da muka ambata muku. A gaba ta biyu, wata tankar yaƙi ce wacce ta zo da wani abin mamaki, inda dakaru na Falasɗina suka ritsa wannan tankar yaƙi, aka fara barin wuta tsakaninsu da dakaru na Isra'ila. Bayan wani lokaci sun ci nasarar halaka waɗannan sojoji tare da lalata wannan tanka. Sai dai jim kaɗan da cin wannan nasara, sai ga wasu sojoji na ceto na ƙasar Isra'ila sun zo suna yunƙurin ɗebe waɗannan gawawwaki da wannan tankar yaƙi. Duk da yake akwai guntun mutane a cikin tankar yaƙin bayan lalata ta, ga dukkan alamu mutanen da ke ciki ko dai waɗanda aka raunata ko kuma waɗanda watakila ba su mutu ba, domin tankar bata tarwatse ga baki ɗaya ba. Waɗanda ke cikin wannan tanka suna jira su samu hanya su gudu su tsere. To a daidai lokacin da wannan mota ta ceto ta sojojin Isra'ila ta zo tana yunƙurin ɗauke wannan tanka daga wajen, sai dakarun Hamas suka hana su isa gurin ta hanyar yi musu ɓarin wuta. To yayin da sojojin Isra'ila suka tabbatar babu makawa, wannan tanka ko dai su tafi su batta, to fa dakarun Alkassam za su ɗauki wannan tanka, duk da yake sun lalata ta, to amma ga dukkan alamu suna da wasu bayanai masu muhimmanci na sirri a ciki. Hakan ce ta sa yadda ɗauka wannan tanka ya faskara, sai suka turo wani jirgin yaƙi inda ya zo ya yi ɓarin wuta akan wannan tanka, ya dinga mata ruwan rokoki har sai da wannan tanka ta tarwatse ga baki ɗayanta da ita da sojojin da ke cikinta. Ku duba yadda sojojin Isra'ila suka zaɓi tarwatsa tankar yaƙinsu da hannunsu, kamar da Allah ya ba da labarinsu a Qur'ani da ya ce yukhribuna buyutahum bi aydihim, suna rusa gidajensu da hannunsu dan kar wani ya mora, kada su bawa musulmai su gada, ko kuma dan kada a gano wasu bayanai na sirri nasu. Duk suna cikin dalilan da zai sa su aikata haka. Dan nan suka tarwatsa wannan tankar yaƙi, suka ɓata ta, suka tashe ta daga aiki, ta tarwatse, tare da a cikinta akwai sojoji wataƙila waɗanda aka raunata ko gawawwakin waɗanda aka kashe ko ma wasu masu rai waɗanda suka yi guntu a cikin wannan tanka. Abin tambaya a nan shine, me yasa suka tarwatsa wannan tanka? Mun riga mun sha faɗi a baya cewa Isra'ila suna ƙoƙari matuƙa wajen ɓoye sirrikansu. Shi yasa da yawa zaka ji wasu wato kafafe na yaɗa labarai sukan faɗi cewa an kashe wa sojojin Isra'ila adadin mutum kaza. Sai ka ji kuma Alƙasam sun ce adadin ya sun karyata adadin, sun linka sun kuma linka. Misali, yanzu tun daga fara wannan yaƙi na 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu, cewa suke an kashe musu sojoji 110 kaza ko 120 da kaza. A 500 kai, su ce an kashe musu sojoji guda 510 kaza ko 520 da kaza. Tare da cewa a rana ɗaya kana iya jin farmakin da aka kai akan waɗannan sojoji, kai kanka hankalinka in ya baka za ka iya lissafa adadin ka ga cewa an kashe mutum 50 ko sama da haka. Sai yasa muka muku wani gudajjen sojan Isra'ila wanda ya tsere daga Gaza kuma ya dawo ya cire hannunsa daga aikin soji, yana mai gargaɗar sojojin Isra'ila da Netanyahu da gwamnatin Isra'ila akan cewa wannan yaƙi ba riba. Ya ambaci cewa sojojin da aka kashe musu ya fi mutum 3,000 a lokacin da ya wannan magana, wanda zuwa yanzu an ce sun kai 5,000, kada kai mamaki. To wannan shine dalilin da yasa wani lokacin suke tarwatsa tankar yaƙi idan suka fahimci cewa dakarun Alƙassam idan suka riski wannan tanka za su samu wataƙila wasu bayanan sirri a ciki na wasu na'urori nasu ɗaya kenan. Ko kuma a'a, akwai wasu mutane a cikin wannan tankar yaƙin waɗanda suke da muhimmanci a wajen Isra'ila, waɗanda idan wato Isra'ila Hamas suka kama su ko a suka riski gawawwakin waɗannan mutane, to fa labari zai fito cewa mun halaka wane da wane da wane, waɗanda idan ita Isra'ila ta samu ga ko da ta ɗebi gawawwakin waɗannan mutanen, bai zama dole ta sanar da mutuwarsu da wuri ba. Shi yasa za mu ga sukan yi jinkiri lokaci bayan lokaci wajen sanar da mutanen da aka kashe musu. Akwai wanda aka kashe tun ranar 7 watan Oktoba, wani babban kwamandan yaƙi ne, ba a sanar da mutuwarsa ba sai a ƙarshen watan Disamba. To da haka yunƙurinsu na ɓoye sirri ne yasa wani lokacin suke tarwatsa tankar yaƙi idan sun ga ya gagara su ɗauke wannan tankar yaƙi. Wannan shine abin da ya faru a wannan waje. Baya ga haka, a birnin Khan Yunis, dakarun Falasɗinawa wato Hamas sun ci nasarar tarwatsa wata motar sojoji ta hanyar harba mata makami mai linzami na ɗari mai lamba 105, wato makamin Yasin mai lamba 105, wanda ya halaka ya bai ga halaka waɗannan sojoji. Haka zalika a kudu maso gabas na birnin Gaza sun ci nasarar kai farmaki akan wasu sojojin Isra'ila waɗanda suka ɓuya a cikin wani gini, inda suka kai musu ruwan wato makaman TBG, wanda aka yi ga kashe adadi mai yawa tare da raunata wasu. To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan takaitattun nasarori ne waɗanda dakarun Falasɗinawa suka samu cikin wannan yaƙi waɗanda suka sanar a yau ɗin nan rana ta 23 ga watan 1 shekara ta 2024.
Bayan wannan, kai tsaye bari mu gabatar muku da martanin Sheikh Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu ga Sheikh Abubakar Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, ɗa a wajen marigayi Sheikh Gumi, game da ziyarar da ya kai ƙasar Iran. Martani ya yawaita tun bayan da Ahmad Mahmud Gumi ɗin ya je Iran ya dawo, kuma aka ji ya furta kalaman da suka ne ga Saudiya tare da yabo ga ƙasar Iran da wasu maganganu waɗanda suka tashi hankalin wasu daga cikin malaman sunna. Malami na farko da ya fara martani a sani na shine Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Daga bisani sai gashi Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu shi ma ya nasa martanin, wanda martani ne game da maganganun da shi Ahmad Gumi ya faɗa bayan ya je taron da aka ce an je ne domin shawo kan matsalar Falasɗinawa. Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu masanin aƙida ne, malami ne da ya shahara wajen karantar da aƙida tare da martani ga 'yan Shi'a, masani ne cikakken sani a game da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. A cikin wannan bidiyo malam zai mana bayani game da waye Ahmad Mahmud Gumi, sannan menene dalilin da ya sa ya waɗannan maganganu tun da jimawa, mecece aƙidarsa, tare da ɗora zargi ƙarara ga ƙungiyar Izala da tun farko yana yin abubuwan da ya kamata ta ɗau mataki ko ta barranta kanta, amma ba ta yi ba. Abin tambaya a nan shine, shin Iran tana ƙoƙarin haɗa kan musulmai ne domin a tunkari matsalar Falasɗina ko akasin haka? Wannan shine abin da ake neman amsa, wanda za ku fahimci ko ma ina aka dosa a cikin kalamai da maganganu da za ku ji daga bakin malam a cikin wannan bidiyo.
Shine abin da wani malami da ya dawo wai daga Iran kwanan nan yake sukan malaman sunna, kuma kwashe-kwashensa ya kwashe shi ya bi gayyace-gayyacen Shi'a na yaudara, da kuma har ya dawo yana sukan Ahlus sunna saboda dai wasu abubuwa da yake tare da su dangane da ko ƙiyayyarsa zan ce, ko wani mauƙifi da ya ɗauka dangane da ƙasar Saudi Arabia ala wajhil khusus, da kuma wani abin tun yana ɓoye shi har ya bayyana. Da na san 'yan uwa musulmi waɗanda suke bibiyar darussa da rubuce-rubuce tuntuni kimanin shekara 23 da suka gabata zuwa bayan nan ma da lokuta da dama muna faɗakarwa akan wannan mutumi cewa ba akan hanyar babansa yake ba, ya yi hannun riga da ita nesa ba kusa ba, saboda abubuwan da yake zuwa da dama. Asali wasu abubuwan ba wai ni dai nan kun san na sha faɗa, ba ɓoyewa nake, mun sha magana akan waɗannan abubuwa, musamman da waɗannan aƙidu na ƙiyayyarsa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fitowa ƙuru-ƙuru da yaƙar aƙidar salaf ta Ahlus sunna wal jama'a umuman, duk da ana da'awar ana kan Ahlus sunna, amma a ƙasa ana yi mata zagon ƙasa. Duk wanda bai yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ai ba dama ya shiga cikin Ahlus sunna. Saboda dai sakacin mutane da girmama babansa da cewa ga yadda tarihin babansa yake, aka saki jiki, da kuma waɗanda ya kamata a ce sun fito sun ƙuru-ƙuru sun barranta da shi tun farkon waɗannan irin abubuwan, ba su ɗauki matakin ba, suka bar abin yana ta tafiya haka. Gashi nan dai yanzu ya dawo yana maganganu na soke-soke har da faɗar dama dai wani abu ne da yake zuciya a ajiye, wanda wai waɗanda suka je suka yi karatu a Saudi Arabia, duk wanda ya tuhume shi da me yasa ya je Iran to munafiki ne. Ba wanda zai ce ma munafiki, ko in ce mu ba za mu ce ma munafiki ba, amma munafiki shine wanda yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsine musu, ya kafirta su. Shine waɗanda ka zauna da su. Waɗannan kan tabbas akan mummunar hanya suke, kuma su ba su taɓa ɓoyewa ba. Yawa da zagin Abubakar cewa kafiri ne, Umar kafiri ne, Uthman kafiri ne, Aisha kafira ce, Hafsa kafira ce, Mu'awiya da sauran sahabbai dai duk kafirai ne, sai wanda su suka zaɓa. Wanda kowa a cikin kunan ya sani, duk wanda ke bibiyar menene aƙidar Shi'a ya san duk mai Shi'a a duniya aƙidarsa kenan. Haka ne ko ba haka ba? To amma kasancewar kana da matsala da Al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya a matsayinta na ƙasa da ke ƙasa ce da ko yaya dai duk yadda mutum ya so ko ya ƙi, babu wata ƙasa da take tsaye alal aƙalla akan usul na musulunci da bayyana su a cikin tafiyarta cewa suna tafi akan musulunci, musuluncin kuma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba musuluncin wata aƙida karkatacciya ba, da kuma aiki da su a kotuna, a shari'o'i. Babu irin wannan ƙasar har yau da taimakon addini, wanda daga cikin waɗanda aka taimaka a addinin har da shi. Shekaru da dama an je an yi karatu, duk da dai karatun dama can mu mun sha faɗa ba a gun malaman sunna aka yi karatun ba. Ba na son shiga cikin personal abubuwa, amma kasancewar shi wannan mutumin ya ɗauko ta da wannan, ba kuma wata daga za a ja ta cane na cane ba, amma ruɗuwar mutane da shi, shi ya wajabta dole mu yi wannan bayani. Kasancewar mutane da yawa ba su san irin aƙidin da wannan mutumin yake ɗauke da su ba, wanda akwai rubutu da muka yi wani lokaci can baya, 'yan exchanges dai haka da suka faru, kamar da na ambata mana wajen shekara 23, cikin aƙidunsu, aƙidun da yake tafiya a kansa, inkarin su Mahadi da suka zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inkarin dawowar Annabi Isa, duk waɗannan abubuwa wasu ma suna ɗaukar su ƙananan abubuwa ne, da cewa duk hadisan nan na Bukhari da Muslim gaba ɗaya duk wai daga bola suka ɗebo su. Maganganu dai marasa daɗi akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tilastawa mutane ba wani addini sai mazhabar Malikiya. Babu wanda ya ce mazhabar Malikiya ba musulunci ba ce, amma ba ita ce kaɗai musulunci ba, kamar da shi ya ɗauki abu. Wannan shi kansa wata bidi'a ce da shi ya zo da ita. Wani mutum ne da ba shi da ma inda za ka iya sa shi ka ce ga aƙidarsa guda ɗaya. Wata rana ba kharije, wata rana ba mu'tazile, ko? Na? Eh, haka, ma indahu ras. Yayi nan, yayi nan, ba kuma don komai ba, sai saboda ni na sha faɗar wannan, ko da wasu suna ga kamar ba haka ba. Amma dai nazara amiƙa in ka yi ta, mutumin yana da wata matsala asali da fahimtar addinin musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, a murguɗe ya fahimce shi, shi ra'ayoyinsa su ne musulunci. Babu malamin hatta mazhabar malikiyan wanda bai taka masa wuya ba. Duk wanda ya saba ma ra'ayinsa to zai masa daidai, ko da a cikin mazhabar malikiyan ne. Allah ya kyauta. Zan karanta mana wasu kaɗan daga cikin nassin ginshiƙan da aka gina asalin tafiyar Al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya a kansa. Shi da yake faɗin cewa su ne ko munafikai ko makamantan irin waɗannan maganganu da ya faɗa na shirbici. Kuma mu ji su waɗanda ya je gunsu, wanda su Khomeini suka kafa, su kuma mecece aƙidarsu da matsayinsu dangane da malaman sunna. Tun yana ga kawai ma'anar musulunci shine an girmama shi. In an girmama shi, an gan shi da rawani. To za mu ji wasu masu rawanin kuma da me aka yi musu a ƙasar. Allah ya sauwaƙe. Kun ga Al-Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, nassin hukunci na farko daga cikin akwai abin da ake ce ma nizamul hukum. In a wata ƙasa ce ka kira shi kamar constitution wanda aka gina, suna cewa akwai almadda al-thalitha wal 20 a babi na 5 a dokokin da suka haɗa ƙasar Saudi Arabia a ƙarƙashin al-huquq wal wajibat, akwai abin da ake cewa an-nizamil asasi lil hukum. Nassinsa shine suna cewa nahmi ko tahmi ad-daulatu, wannan gwamnatin ta Saudi Arabia, ya ce tahmi, tana kiyaye aqidatal islami, aqidar musulunci, Wa tutabbiqu shari'atahu, kuma za su suna zartar da shari'ar musulunci har yau ɗin nan. In mutum ya kashe wani, mai kuke ji ana yi? Ba ana zuwa da shi bakin harami a sare masa wuya ba irin yadda ya kashe? Kuma me yasa suke zaune lafiya? Yana cikin babban sababin zaman su lafiya tsaye da wannan tauhidin da kuma me wannan shari'ar da ake tsayarwa. Wasu suna kiransa barbarism ne, zamanin yanzu ba a yi kaza, amma suna nan har yau ana yin wannan. Duk wanda ya kashe wani, haka za a zo gaban jama'a a gan shi an kashe. Ana yin wannan har yau ɗin nan, ba a daina shi ba. Sannan ya ce wa ta'muru bil ma'rufi wa tanha anil munkar. Wannan gwamnatin tana umarni da al ma'ruf wa tanha anil munkar, kuma tana hani daga mummunan aiki. Wa taqumu bi wajibi da'wati ila Allah ta'ala, kuma suna tsayuwa da wajibin kira zuwa ga addinin Allah. Ka kawo mu wace ƙasa ce a duniya wannan ke cikin constitution ɗinta? Babu. Yanzu kana fatan ma a ce a samu shugabannin ma da suka ma fahimci addinin ma. Fatan mu kenan fa, ko ba haka ba ne? Sun ma fahimci addinin, ballantana cewa suna son ma har za su iya kare shi. Wani kunya ma yake ji ya dangana kansa zuwa ga musulunci in ya shiga cikin waɗanda ba musulmi ba, ko ba haka ake ba? Ka samu wasu shugabannin, wani yana cewa, ina tunani wata rana wani malami yana cewa wai yana sukan wasu shugabanni irin na Saudiya, ya ce za a zo ana ta zancen musulunci amma ƙarya. Shine ya ce a nuna mana wanda da ƙaryar ma suna da'awar musulunci. Wasu da ƙaryar ma sun kasa da'awar musulunci, ko saboda tsoron rayuwar da su suke ciki, ballantana waɗanda an san ka je ka gani kullum aikin musulunci, taimakonsa da aiki domin sa. Girmama malamai ko a can ma yake. Ka ji maganganu irin na Sarki Abdulaziz, baban su waɗannan na yanzu, irin yadda yake girmama malamai, kuma duka 'ya'yansa haka suka taho a kai. Ai a gun malaman ya kamata a ji wannan zancen in akwai shi, ko ba a gun wani daga waje ba, wanda shi bai ma san me ake yi ba. Allah ya sauke. Daga ciki abu na biyu, duk wannan a rubuce, tamkinul ulama'il muslihin min naqlil islam, da baiwa malamai masu kawo gyara a ba su dama su ɗauki musulunci, su ciro shi, su yaɗa shi, wa bayani ahkamihi, da bayanin hukunce-hukuncensa, wa difa'i anhu, da kuma ba shi kariya, wastinbatul ahkam, da kuma ciro hukunce-hukunce, li kulli ma jadda, da duk abin da ya zo sabo, min alwaqa'i, na sabon abubuwa da suke aukuwa, allati la nassa fiha, wanda babu nassi a cikin su. Malamai suna da dama su yi ijtihadi, su fito da abin da rayuwar al'umma za ta tafi a kai. In ba musulunci, ya za a bar wannan? Ai da sai a ce a'a, kowa ya kawo ra'ayinsa, kuma duk sai a kunsa a ciki a tafi a kansa. Sannan sai li'imani hukamil mamlakatil arabiyyati saudiya. Wannan fa ina karanto mana nassin abin da ke cikin, kamar ka ce constitution ne na ginin ƙasar Saudi Arabia. Saboda imanin shugabannin wannan ƙasa bi ahammiyati da'awati ila Allah, na ganin muhimmancin kira zuwa ga addinin Allah, wa ahammiyati munasaratiha wa mu'azaratiha, da muhimmancin a taimakawa da'awa a kuma ƙarfafe ta. Shi yasa ya zama laqad kana li ulama'id din hadwatun inda mu'assisi al-mamlakati al-arabiyyah saudiyya. Yanzu kamar da na ambata mana Sarki Abdulaziz, irin maganganun da yake faɗi, yana kafa hujja, yana faɗa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, ya kawo ayoyi, al-ulama warathatul anbiya. Da haka yana faɗa, yana girmama malamai, har ziyara ke kai musu. Ran sallah shugaban al'umma shi zai je gidan malamai ya gaishe su, ba su za su zo su gaishe shi ba. To ina mai cewa ba a girma malamai? Allah ya kyauta. Wato wata matsala muka samu kanmu a kanta a cikin kai, zan ce a wannan zamanin, kallon abubuwa a siyasance.
Wanda kuma wannan tasiri ne na manhajin 'yan Ikhwanul Muslimun suka ɗora mutane a kai. Ƙila ba ku san 'yan Ikhwanul Muslimun. Wasu koda za ka ce kai baka ma san su ba, to amma mafi yawan masu irin wannan hange-hangen irin su shi wannan da makamantansu sun tasirantu da irin rubuce-rubucen waɗannan mutane, sawa'un da Turanci ko da Larabci, da suka rubuta wajen sukan shugabanni. Su suka zo da lafazin shugabanni a sa musu suna ɗagutai, ɗagutu, ɗagutu. Ko ba haka aka tashi samari nan suna jami'a duk haka ake cewa gwamnatin ɗagutu, kowa ya tashi da gwamnatin ɗagutu. Ana rena shugabanni da kafurta su da maganganu tun 11 February 1979, lokacin da Khomeini ya hau shugabanci. 11 February 1979 da aka zo da shi a jirgin Faransa, gwamnatin Faransa ce ta bashi mafaka saboda manufofi irin nasu. Suka zo suka kawo shi, suka sauke shi a Iran, aka fara kashe-kashe. Suka ya zauna ya zama ya shimfiɗa wannan sabuwar gwamnati da waɗannan masu kafirta sabon zuwa yanzu suke kanta, kuma suka yi alkawari sai sun yaɗa wannan tunanin a ƙasashen duniya ta hanyar gayyace-gayyace. Tun a wancan lokaci ba sun gayyaci wasu daga cikin mutane a nan ba, duk inda 'yan Ikhwanul Musulmun suke sun haɗa, suka kira shugabannin makarantu MSS, haka suka gayyato, haka mu nan daga Najeriya aka samu wasu suka tafi, aka yi murnar kafuwar gwamnatin Khomeini, kuma suka ɗauki alkawarin su kwantar da hankalinsu, za su yaɗa irin wannan revolution ɗin, sai sun yaɗa shi a sauran ƙasashen duniya. Kuma haka suka ci gaba, ana kallon su aka zuba ido. Gwamnatocin yammacin duniya suka kau da kansu, ana ta soke-soke da tsakaninsu da juna, ana wannan na ce ma a shaitanul akbar, wanda har yau ba su yi faɗa ba da su. Ku ƙyale ma wannan. Ni abin da nake faɗa mana, kallon abubuwa da ya musu hukunci based on siyasar zamanin yanzu, to ka fita daga cikinsu. In ba haka ba, ba za ka yi wa kowa ma adalci ba. An fahimci abin nan? Yawwa, in dai wannan za ka kalla, saboda su musamman waɗanda suka ɗauki wannan manhaji. Yanzu zan karanto mana wata magana da wani daga cikin shugabannin Ikhwanul Muslimun, musamman ɗaya daga cikin munazzirun, wance munazzirun, think tank ɗinsu, wani mutum ana ce masa Fathi Yakan, sunansa kenan Fathi Yakan. Yana cewa asalin da suke ciro aƙida daga cikinsu, cewa ya tanhasiru almadarisu allati tatalaqqa minha as-sahwatu al-islamiyyatu aqidataha wa ilmaha wa mafahimaha fi thalath madarisa. Yace a makarantu ko hanyoyin da wannan abin da suke kira as-sahwatul islamiyya, su manhajin su kenan na Ikhwan Muslimin, wato zaburarwa da aka samu, rayar da samari da musulunci da ya zo daga baya, ya ce suna ɗauko da aƙidarsu da iliminsu da kuma mafahim, concepts da kuma thoughts da ideologies, suna cirowa ne daga makarantu uku kacal. Ku saurara ku ji, daga makarantu nawa? Uku kawai, banda su ba su da wani. Na farko ya ce madrasatu Hassan al-Banna, makarantar Hassan al-Banna, wa madrasatu Sayyid Qutb, da makarantar Sayyid Qutb, wa madrasatul Imam al-Khumaini. Wannan fa shugaban Ikhwanul Muslimun ne yake faɗin wannan. Makarantu uku su ne maɓuɓɓugar aƙidarsu da kuma iliminsu da kuma ideologies ɗinsu baki ɗaya. Da makarantar Hassan al-Banna, wanda shi ya assasa Ikhwanul Muslimun a 1928 ko 27, yawwa, da kuma makarantar Sayyid Qutb, wanda shine babban wanda ya fito da a rubuce-rubucensa ya yi tasiri akan waɗannan 'yan Ikhwanul Muslimun ɗin 'yan zamanin yanzu da suka ɗauki manhajin kullum Kafirta shugabanni da zagin su da hanyoyi irin waɗannan abubuwan da kuma makamancinsa. Yanzu kamar can a Saudi Arabia, irin waɗanda suka ɗauki hanyar yaƙi da gwamnatin ƙuru-ƙuru, suka yi hijira kuma suka tafi Ingila ta ba su mafaka, irin su Sa'ad al-Faqih, su Al-Mas'ari, su Muhammad Surur Zainal Abidin, shugaban Sururiya, wanda duk suna can a Ingila an ba su mafaka, kuma ba su da aiki sai zagin gwamnatin Saudiya. A gurin wasu ba wata mahanga da za su kalli gwamnatin Saudiya sai da tubaran irin waɗannan mutane, wanda kuma duk wanda zai haka ba zai musu adalci ba. Sauka ka je ka gani me ake yi, yaƙin addinin ake ko yaƙin me? Babu mutanen da suka kai su ko kusa ko alama har zuwa yau taimakawa addinin Musulunci ta da'awarsa. Na sha faɗar wannan a wannan wurin, ina jin ba ku manta ba, wani darasi ne muka yi shi muke zancen kai ko ba komai, ko abin da aka yi a jami'o'in Saudi Arabia daga lokacin da King Abdulaziz ya kafa ƙasar a 1935 zuwa yanzu, da aka gina jami'o'i, aka buɗe section section, zuwa 1962 da aka buɗe jami'ar Madina, ita ce jami'ar Islamiyya. To daga wannan lokutan da irin abubuwan da aka yi na tahqiqin littafai kawai, ka ajiye mazancen an ɗauki ɗalibai an karantar da su, sun dawo ƙasashensu suna yaɗa me suke yaɗawa? Siyasar Saudiya ko Musulunci? Ka duba waɗanda suka karatu a wasu ƙasashen, da wanda ya je Azhar da wanda ya je Sudan, ba ka rasa shi da kare siyasar ƙasar da ya karatu. Haka ne ko ba? Galibi ba sa haƙuri ka taɓa siyasar ƙasar da suka yi karatu, ba kuma don wata tana da tsarki ba. Amma duk wanda ya karatu a Saudiya, ba wanda zai ce maka a ƙasar ana koya maka a matsayin karatun aji ko a gun malamai a koya maka ainihin iya abin da ya shafi siyasa. Su ba ruwansu, ba ruwansu da siyasar wata ƙasa, ba sa shiga, kuma ka ƙyale su da tasu. Kuma duk wanda ka ji sun yi rikici da shi, ko a ce wai an kama malamai, to duk wanda aka kama har yau suna cikin waɗanda suka shiga musu siyasa ne. Wanda duk ba su shiga wannan harkar ba suna nan suna zaman su lafiya. To amma su abin da suke so dama, ka ɗauki wannan manhajin irin wanda su suke gani, ya zo yana ta surutan wai Shi'a, a ce wai suna da wani, wai suna da adalci, wai Iran in ba ta taimaka maka ba ko wai ba za ta cuce ka ba. Ni ba zan ce ba ku je ku ji ba. Eh, irin shirman maganganu wasu na kamar ba shi ne wanda ake da'awar ya waye ba, ba alamar wayewa banda dolanci ba abin da ke cikin wannan zancen. Za mu yi magana nan gaba insha Allahu ta'ala, akwai wata muhadara da za mu yi insha Allah akan wannan, ko da ba a nan ba, a ji su wane ne malaman da aka yi musu girmamawar, wace irin girmamawa ce Iran take wa mutane. Allah dai ya kyauta. Yawwa, shi dan yana da abubuwansa da suka shafe shi da ƙasar Saudi Arabia, wannan shi da su. Amma a zo a mai da wannan abun a yaudari mutane har ya zama mahangarsu ta kallon al'amura da suke gudana a duniya ta hanyar wannan siyasar ce kawai, to wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Yaudara ta Iran wacce ce ba a sani ba. Ba abin da za su yadda da shi sai abin da yake kan wannan aƙidar tasu ta kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai zo da wannan, ai lokacin da waɗannan wasu suka je daga nan Najeriya da duniya daban-daban ƙasashe, su daga cikin 'yan Ikhwanul Muslimun ɗin, Brothers da sauransu, da suka dawo su Khomeini sun turo wakilai sun zo nan Najeriya, a BUK suka zauna da su da samari, suka ce me kuke so a yi muku? Sai suka ɗebo littafan Shehu Ɗan Fodiyo, suka ce suna so Iran ta taimaka ta buga musu littafan Shehu Ɗan Fodiyo da littafan Abdullahi Gwandu. Shi malamin da yake profesa ne na jami'a, wanda aƙidarsu wannan Sai suka karɓa, suka ce to za mu duba in mun je, za mu kai wa Imam Khomeini abin da ya faɗa kuma za a yi. Har yau ba a buga littafan nan ba. Amma su sun turo nasu na ziga yara su tashi su yi revolution against their government, kuma ana gani yanzu har zuwa yanzu wacce tafiya ce wadda ƙuru-ƙuru duk gwamnatocin mummunan a ƙasar sun santa, ta fito ta ce da'awarta shine ta yi bara'a, da'awarta ita ce ta zo ta tabbatar da revolution, da'awarta ita ce ta yaƙi ɗagutu, da'awarta ita ce ta tunkuɗe kowa ta hau. Su masu demokradiyyar duk suna gani. Su wa suka yi wannan abu? Masu wannan hanyar ta Shi'a. Kuma su wane har suka ɗauki suna abin nan karan batta da su da jami'an tsaro a gwamnati, suka hana Abuja zaman lafiya 'yan shekarun nan, zamanin Buhari. Dama su duk lokacin da aka ce shugaba musulmi ne, to shine lokacin abubuwansu, ko ɗan arewa. A lokacin dama za su fito sai sun ga sun yi abin da za su ja hankali, kuma dama suna da wakilai marubuta a duniya su ta faɗa, ai ta zagin gwamnatoci. In banda ma ba zan kira shi haƙuri ba, wani tsari dai da gwamnati take bi, ba mu san meye dalilinsa ba, amma babu wata ƙasa da za ta ɗauki irin wannan abun har ya zo ya daɗe ana yinsa, har al'umma su zama an kama ƙauyuka an balbale su da irin wannan tunanin, kuma har harin ya zo a ce waɗanda ake gani ma ana dangana su zuwa ga karatu da ilimi, wai har su ma yanzu ana kai musu hari. Wannan abun akwai takaici sosai, wanda wajibi ne al'umma su faɗaka, kuma kowa ya san me zai bi, ya san wannan addini ne da manhaji na zaman lafiya hakikatan, wace hanya ce take ɗora samari akan abin da ya kamata, wace hanya ce kuma take balbala a tada hankali a rashin zaman lafiya. Allah ya kyauta, Allah ya taimake mu. A bayaninmu dai mu tsaya akan wannan silsila da muke tattaunawa a wannan wurin insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu darasinmu na gaba, zan bar wannan zancen, yana da mahallinsa, za mu yi masa wata tattaunawar daban shi wannan zancen insha Allah. Amma zancenmu na asalin sunna da masu inkarinta, kuma tsayawar da muka yi akan shi Taha Jabir Al-Alwani, mako mai zuwa zai ci gaba insha Allah ta'ala. Allah taimake mu, Allah tsare mu daga karkacewa, Allah tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik,